Jama'a, assalamu alaikum, barkanmu da warhaka, barkanmu da sake haɗuwa da ku a cikin wannan shiri namu wanda muka sa masa suna Mu Koyi Sarrafa Hotuna da kuma Muryoyi baki ɗaya. A yau ma dai na sake dawowa akan tsohon project ɗinmu da muka yi magana a kansa mai suna Kalaman Soyayya. Kasancewar na ce zan ci gaba da bada lesson a kan shi, darasi a kan shi wannan project, ma'ana na yadda aka yi mix down da yadda aka canja murya da sauran abubuwa baki ɗaya. A yau zan yi magana ne akan yadda na ɗauki wato robot voice, ma'ana ko voice changer a cikin wannan waƙa ta Kalaman So. Na kashe dukkanin effect ɗin da nake da shi akan ita wannan channel, channel 10, wadda na ɗauke ta a matsayin mix down channel ɗita. Yanzu zan shiga magana ne akan wato shi kansa wato voice ɗin wanda nake son yin aiki a kansa. Misali, idan na ɗan taɓa haka.
Ga zuciya tana son ki kuma ga shi kin mani nisa. Yau rayuwar ta zama gaibu don ba biki a gabana. Yau rayuwar ta zama gaibu don ba biki a gabana.
Wannan shine asalin voice ɗin wanda yake zallarsa, babu kowane irin effect a kansa. To, lokacin da na ɗauke shi haka na ɗauke shi. To, idan ina son mayar da shi kamar wannan robot ɗin, a canjin murya kenan, a cikin FL Studio, bayan ka ɗauki voice ɗin da kake so ya zama, da farko dai FL Studio na tafiya akan sequence, kowane voice da kuma ganga yana tafiya akan waɗannan abubuwan da ake kira da suna sequence. To, sai ka gane voice ɗin da kake so ka zamar da shi robot ɗin akan wani sequence yake, sannan sai ka iya canja masa kala idan ka so. Za ka yi right click haka, za ka zo rename and change color, za ka zo gurin da aka sanya canja suna tare da canja kala da kuma canja icon. Misali, idan ka so. Idan baka so, za ka sako na ƙasa wanda shi kuma yana magana ne akan canja kala kaɗai. Idan kuma baka so, sai ka sako na ƙasan shi wanda shi kuma yake magana akan canja icon kaɗai. To, duka wannan za ka yi su ne don ka gane wanne ne za ka yi, za ka canja masa tafiya ɗin. Idan ka hau kan sequence ɗinka, sai ka yi double click a kansa, zai buɗe maka allo kamar haka. Idan ya buɗe maka allo kamar haka, in ka kula a nan za ga gasu nan, ga sample, ga lines, ga waye, duka ga dai abubuwa nan. To, a nan kana buƙatar yin amfani da wannan gurin da aka sa pitch. Shine za ka yi pitching ɗin voice ɗinka zuwa adadin yadda kake so, ko ta yaro ko kuma ta babba. Ga dai asalin murya.
Ga zuciya tana son ki kuma ga shi kin mani nisa. Yau rayuwar ta zama gaibu don ba biki a gabana. So ne kalamai mai daɗi suke saka mana nisa. Har abadan kullum ke ce kuma tambura na jikina.
To, yanzu wannan shine tafiyar kamar yadda na kunna muku a baya. Kana buƙatar yin pitching ɗinsa zuwa ƙaramar murya, sai ka janwo shi zuwa, in kai haka ka mai da shi babba, idan ka mai da shi haka ka ƙanƙantar da muryar. Misali, bari mu ji.
Ga zuciya tana son ki kuma ga shi kin mani nisa. Yau rayuwar ta zama gaibu don ba biki a gabana. Yau rayuwar ta zama gaibu don ba biki a gabana. So ne kalamai mai daɗi suke saka mana nisa. Har abadan kullum ke ce kuma tambura na jikina.
Ga Gashi nan idan ka ji za ka ji ya koma ƙaramar murya ta ɗan ƙaramin yaro. Idan ka dawo da shi nan gefen hagu, muryar ta koma asalin waccan robot ɗin da ita na yi amfani da ita.
Ga zuciya tana son ki kuma ga shi kin mani nisa. Yau Rayuwar ta zama gaibu don ba.
Ka gani?
Yau rayuwar ta zama tana son ki kuma ga shi kin mani. Yau rayuwar ta zama gaibu don ba biki a gabana.
Wannan shine yadda na ɗauki voice ɗin na wato robot ɗin. So daga nan idan ka mayar da shi, sai ka samar masa channel ɗin da kake son sa shi, domin maybe za ka iya sake taimaka masa da wasu effect na daban. To wannan dai na bar shi a kan channel 10 ne, shine asalin mix down ɗina. Nan ma dai mun wuce wannan darasin insha Allah. So abin da za mu yi na gaba, sai mu koma kan channel ɗin domin duba mix down ɗin ko mai da mix down ɗin. Duk da na mayar da shi asalin muryarsa. Burin dai dama shi ne ka san ya aka yi aka yi wannan ɗin. Shi ne kuma abin da muka duba a yanzu.
Yau rayuwar ta zama gaibu dan ba biki a gabana. So ne kalamai mai daɗi.
Na yi amfani da feature da shi ne nake amfani da shi, wannan effect ɗin a cikin FL Studio a matsayin auto-tune wanda ya zo a kan FL Studio. Sannan na gaba na yi amfani da Fruity Pieces, shi kuma Fruity shi kuma a matsayin effect ɗin da zai taimaka wa auto-tune ɗina. Sannan sai kuma Fruity Delay 2, wanda shi ne na yi amfani da shi a matsayin reverb na cikin aikin da na yi.
Yau rayuwar ta zama gaibu dan ba biki a gabana. So ne kalamai mai daɗi suke saka mana nisa. Har abadan kullum ke ce kuma tambura na jikina.
Kullum kalaman soyayya.
To wannan kenan idan ka kula. Idan ka dawo kan asalin muryar da take yin shi wannan robot voice ɗin, za ga gashi shine na canja masa kala zuwa ruwan ƙasa. Idan ka kula sosai za ka ga shifting ɗinsa kaɗan na yi, ba da yawa ba, ka gani? Kaɗan ne na yi shifting ɗinsa.
Kullum kalaman soyayya.
Yau
Kullum kalaman soyayya.
Yau
Za kuma ka iya bin wata hanyar ta sanya shi a cikin editor haka. So wannan shi ma za mu sake dawowa insha Allahu mu yi magana a kansa da yadda shi ma za ka yi amfani da shi wannan timing ɗin, wanda za ka iya shifting ɗinsa zuwa yanda kake so. Shi ma pitch shifter ne amma a cikin editor. Yanzu bari mu je mataki na gaba ɗin yadda za ka yi amfani da shi a cikin pitch shifter kamar yadda na yi shi ma da wannan ɗin. Idan ka tashi ka dawo kan sequence ɗinka, vocal number 3 shi ne wanda muka ɗauka wanda yake tafiya a normal ɗinsa.
Zuciya tana son ki kuma ga kin mani nisa. Yau rayuwar ta zama gaibu dan ba biki a gabana. So ne kalamai mai daɗi suke saka mani nisa. Har abadan kullum ke ce kuma tambura na jikina. Yau rayuwar ta zama gaibu dan ba biki a gabana. So ne kalamai mai daɗi suke saka mani nisa. Har abadan kullum ke ce kuma tambura na jikina.
Ana cewa ba a yin aiki da FL Studio ko voicing sai dai baka san ya za ka yi ba. A shi ma yanzu idan muka dawo kamar yadda muka magana, ka taɓa sequence ɗinka, sequence number 10, vocal number 3, haka na saita shi.
So saboda haka sai ka taɓa shi haka, double click zai buɗe, ko ka double click ko kuma ka taɓa sau ɗaya zai buɗe maka. Sai ka zo kan wannan wave ɗin, sai ka yi right click, ga audio, edit in audio editor, sai ka taɓa. Kaga gashi.
Ga zuciya tana son ki kuma ga shi kin
Ya buɗe.
So rayuwar ta zama gaibu dan ba biki a gabana.
Abu na gaba da za ka yi, sai ka zo wannan timing ɗin, wannan mai kama da agogon, sai ka taɓa shi haka. Gashi, ga pitch ɗinsa misali.
Ga zuciya tana son ki kuma ga shi kin mani nisa.
Ka ga ya pitching ɗinsa.
Tana son ki kuma ga shi kin mani. Ga zuciya tana son ki kuma ga shi kin mani nisa. Ga zuciya
Shi ɗin ma idan kana so sai ka yi resetting in bai ma ba, ya dawo normal. So shi ma idan kana so ka zamar da shi na yaro, sai ka sake mai da shi the same hannun dama, sai ka yi preview.
Ga zuciya tana son ki kuma ga shi kin mani nisa.
To wannan dai shine hanyoyin da ake bi wajen yin voice changer a cikin FL Studio. Ina fatan mai kallo ya fahimci wannan bidiyo. Insha Allah kuma ina faɗi project ɗin da zan yi magana a kai, in na manta a tunamin a hanyar yin comment. Sannan kuma daɗin daɗawa, idan yau ka fara zuwa wannan tasha tamu, ka kalli wannan tutorial ɗin kuma ya burge ka, kake da buƙatar wannan manhaja domin kai amfani da ita, to wannan wata magana ce, sai ku tuntuɓe mu a shafinmu na sadarwa. Ga masu buƙatar su sauke trial ko su siya, za su iya zuwa imageline.com su downloading ko su siya. Idan kuma kana buƙatar wani taimako, sai kai mana magana ta inbox. Insha Allahu duk software da muka yi preview ko kuma muka yi aiki a kai, duk wata manhaja da muka yi aiki a kai, insha Allahu akwai taimakon da za a yi, sai dai kasancewar inbox ya kasance wata magana ce ta daban. Muna fatan masu kallo sun gane abin da nake magana a kai. Sai kuma idan Allah ya sake dawo da mu mako na gaba, inda za mu sake ci gaba ko akan wannan FL Studio, maganar yanka kiɗa, ko kuma presentation na sabuwar software da za mu gabatar muku. Akwai LMS wadda free software ce, sannan kuma dai da sauran software kamar irin su N-Track. Na gode, kada ku manta ku danna mana subscribe, sannan ku taɓa ƙararrawar sanarwa domin ci gaba da samun shirye-shiryenmu a kan lokaci.
Yau rayuwar ta zama gaibu dan ba biki a gabana. So ne kalamai mai daɗi suke saka mana nisa. Har abadan kullum ke ce kuma tambura na jikina. Albishirinki uwar gida, ga labari, labari wanda zai zamo maki alkhairi. Kin san